To jama'a, barkamu da wannan lokacin daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Ana ta neman babban wanda ake zargi da hannu a hare-haren Brussels, wato wannan mutumin da kyamara ta ɗauki hotonsa a filin jirgin saman birnin. Fiye da mutane 30 ne suka hallaka. A jamhuriyar Nijar, masu sharhi sun soma a tsokaci akan irin abin da ka iya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar wanda 'yan adawa suka ƙauracewa. A Japan kuma za mu ga yadda wasu tsofaffi ke rungumar sabbin aikace-aikace a maimakon su yi ritaya. A Belgium ana ta neman mutumin da ake zargi da hannu a har-haren da aka kai jiya a birnin Brussels, inda mutane fiye da 30 suka hallaka. Ana jin cewa jami'an tsaron suna neman Najim Laachraoui ne, wanda kuma aka yi amina ya taka muhimmiyar rawa a har-haren Paris na bara. Hukumomi sun kuma tabbatar cewa biyu daga cikin 'yan kuna bakin waken wa da ƙani ne. Ga dai rahoton Usman Minjibir.
Washe garin harin bam, Belgium ta kasance cikin shirin ko ta kwana. Dakaru na ƙara tabbatar da tsaro a muhimman wurare a babban birnin ƙasar, yayin da ake tsoron ƙarin hare-hare. Waɗannan mutanen uku ne ake zargi da tayar da bama-baman a filin jirgin saman Brussels a jiya. Yayin da biyu da ke sanye da baƙaƙen kaya suka tarwatsa kansu, an yi amannar mutumin da ke daga dama ya arce, kuma shine ake nema ruwa a jallo. Kafofin watsa labaran Belgium sun bayyana cewar shine Najim Laachraoui, wanda kuma ake nema dangane da har-haren Paris. Akwai zargin mahaɗin bam ne. To amma an yi amannar bam ɗinsa ya ƙi tashi, kuma daga bisani hukumomi sun gano shi. Hukumomin sun ce mutumin da ke da hannu a harin tashar jiragen ƙasa kuma ɗan uwan ɗan ƙunar baƙin wake a filin jirgin sama ne.
Le kamikaze a été identifié par ses
An gane ɗan ƙunar baƙin waken ne ta zanen yatsunsa. Shi ne Khalid Bakori, ɗan uwa ga Ibrahim. Kuma an haife shi ne a ranar 12 ga watan Janairu na shekarar 1989. Ɗan ƙasar Belgium ne.
Da safiyar yau dai, wasu tashoshin jiragen ƙasa kamar filin jirgin sama sun kasance rufe. Mutane a nan na ɗari-ɗari game da amfani da hanyoyin sufuri na jama'a. Wannan mutumin ya ce bayan abin da ya faru jiya, mutane na tsoron wani abu zai iya faruwa a kowane lokaci. Ta Peruz mai shekaru 37 daga Peru ita ce ta farko da aka bayyana sunanta daga cikin waɗanda suka mutu a har-haren na jiya. Ta je filin jirgin saman don hawan jirgi. Mijinta da 'ya'yanta 'yan mata ƙanana da suka je yi mata rakiya sun bar wurin kenan. Yau a cikin fargaba a Brussels an ci gaba da jimamin waɗanda aka kashe. Akwai kuma manyan tambayoyi da hukumomi za su amsa a halin yanzu.
To za ku iya samun wasu bayanan akan har-haren na Belgium da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A jamhuriyar Nijar, masu sharhi sun soma tsokaci akan irin abin da ka iya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasar. A jiya ne dai hukumar CENI ta bayyana shugaba Muhammadu Issoufou a matsayin wanda ya lashe zagaye na biyu na zaɓen da babban rinjaye. Dama dai 'yan adawa sun ƙauracewa zagayen na biyu don kawo goyon bayan su ga Hama Amadou, wanda hukumomi suka tsare bisa zargin fataucin jarirai. To Malam Mustapha Kadi, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Nijar ɗin, ya yi wa wakilin Isa Khalid fashin baki.
To a wannan zuwal a huskar tsarin wato zaɓen Nijar, bayan hukumar zaɓe ta ba da sakamako, idan mutum bai amince ma wato zaɓen ba, sai mutum ya kai kukan shi ko ƙorafin nashi a kotun koli. A yanzu idan aka girka gwamnati, wato in mutum bai yarda da gwamnati ba sai ya koma ta hanyar majalisa. A majalisa ko ba a iya kada gwamnati sai da rinjaye, domin a yanzu sanin kowa ne wato 'yan adawa basa da rinjaye.
To kamar menene tasirin wannan ja-in ja ga demokuraɗiyya ko kuma siyasar Nijar?
A kan siyasar Nijar abin da take da tasiri shine wato tana iya ta kawo gurɓace demokrasiya, tana iya ta kawo rarrabuwar kanu tsakanin 'yan ƙasa, tana iya ta kawo kawa matsala a huskar tahiyar arzikin ƙasa. Domin ƙasa idan 'yan siyasa suka rarrabu Basa shiri. To daga nan kun san duk waɗanda suke abokan hudda da nan Niger, to suna iya su yi ɗari-ɗari ta cewa ya ne za su shigo da arzikinsu ko ya ne za su yi su samu ko da tattaunawa ta hanyar kawar tahiyar ƙasa da wannan gwamnati.
Shin ina mafita yanzu ga su 'yan adawa da kuma ita ma gwamnati domin Nijar ta ci gaba?
Yanzu abin da an mahita shine za a koma ta ɓangaren kawar tattaunawa a huskar wato siyasa. Shi ake cema harshen Faransanci dialogue politique. Kenan 'yan siyasa sai su zamna ɓangaren buyun kawo wadda ma shi ma shugaban ƙasa ya sa wannan kira. Su kan kansu wato 'yan adawa sun ce a shirye suke su zo su zamna da wancan ɓangare a tattauna a ga wadda za a yi a ciwo kan wannan matsala.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Dokokin Najeriya ta amince da kasafin kuɗin bana wanda ya kai dala biliyan 30, shine mafi yawa a tarihin ƙasar. Shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kasafin a watan Disambar bara ga majalisar, to amma sai ya sake janye shi don a yi masa gyara sakamakon faɗuwar farashin man fetur a duniya. A Afirka ta Kudu, ma'aikatar shari'a ta sanar cewa za a tono gawawwakin wasu fursunonin siyasa 83 waɗanda aka rataye a lokacin mulkin wariyar al'umma. Za a tantance gawarwakin mutanen kama a miƙa su ga 'yan uwansu don su sake musu jana'iza. Yawancinsu 'yan wasu manyan ƙungiyoyin gwagwarmaya ne guda biyu. To a ƙasashe inda akwai tsofaffi da yawa, sau da yawa idan ana muhawara akan kuka kan yadda yawan nasu zai iya janyo koma bayan tattalin arziki da kashe ƙarin kuɗaɗe wajen kula da lahiyarsu da kuma kuɗaɗensu na fansho. To amma a Japan wasu kamfanoni da al'ummomi sun soma ganin ribar da ke tattare da ƙaruwar yawan tsofaffin. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Rikizo Takano kenan, wani ɗan shekaru 68, yana aiki a wani lambu na kan rufin gidaje da ke tsakiyar birnin Tokyo. Shekaru 3 bayan ya yi ritaya daga kamfanin Tokyo Gas, ya yi rajista don yin aiki lokaci-lokaci. Wannan shine kamfanin da ya sama mashi aikin. Manufar kamfanin dai ita ce taimaka ma ma'aikatan da suka yi ritaya wajen samun aikin yi. Yanzu haka dai mutane 750 ne suka yi rajista. Suna ayyuka iri-iri kamar girki a gidajen cin abinci ko kuma aikin direba.
A shekarunmu, galibinmu ba ma son yin cikakken aiki, amma yin aiki na kwanaki 2 zuwa 3 a sati baya shafar fenshonmu. Samun ƙarin kuɗaɗe kamar dala 1,500 a wata yana taimakawa.
A nan Kashiwa, waɗannan 'yan kasuwa da suka yi ritaya suna gaida yara a kowace safiya, kuma suna tabbatar cewar sun isa makaranta lafiya. Masatoshi Tuseneno, ɗan shekaru 75, shine jagoransu, kuma ya shafe shekaru 10 yana wannan aiki na sa kai. Yanzu shekarar karatun yara ta zo ƙarshe, kuma 'yan makarantar sun shirya wata liyafar bazata ga dattawan domin yi musu godiya. Manya da ƙanana sun haɗu a wuri guda, wanda wani abin alfahari ne da ba a saba gani ba ga mazauna wannan gari.
To idan muka shiga filin wasanni kuma, sabon shugaban FIFA Gianni Infantino ya ƙaddamar da sabon ofishin hukumar ƙwallon ƙafa Sudan ta Kudu a babban birnin ƙasar wato Juba. Infantino ɗan Switzerland ya sa kayan gargajiya na Sudan ta Kudun, kuma an yi katari yau ne ya cika shekaru 46 a duniya, don haka hadda keka aka yi masa. Luis Suarez ya ce yana ƙoƙari ya shawo kan matsalarsa ta yin zuciya nan da nan yayin da a karon farko zai buga wa ƙasarsa ƙwallo tun bayan da ya ciji Giorgio Chiellini a lokacin gasar cin kofin duniya a Brazil a shekara ta 2014. An haramta wa Suarez ɗin buga wasanni tara na ƙasashe, an kuma hana shi yin mu'amala da ƙwallon ƙafa na tsawon watanni 4. To za ku sami dukan waɗannan labaran idan kuna so a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. Akwai kuma labarai da ɗumi-ɗuminsa a shafinmu na Twitter. Amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.